Littafin Aminiya Ta Ce, kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Kullum da son ki nake kwana nake tashi. Ta kashe wayan da sauri. Zina ta yi shiru, ta kasa furta ko kalma ɗaya. Wai me yake shirin faruwa ne? Don son Adil tana yi, amma mijin aminiyarta ce. Wanda ya gabata anan muka dakata. Na gode. Daga ni naku Ɗan Bello. Na gode. Wannan kenan. Mahaifin Amras bayan ya shiga ɗaki ya ɗauki waya ya kira mahaifin Zina. A lokacin mahaifin Zina yana zaune a bedroom ɗinsa yana kallon news. Ya ji ƙaran wayansa ya ɗauko, ganin sunan mai kiran ya sa ya ɗauka da sauri tare da faɗin, "Ranka ya daɗe, barka da dare." Mahaifin Amras ya amsa da yauwa. Bayan sun gaisa mahaifin Amras ya ce mai, "Gobe kana gida?" Ya amsa da "Eh, ranka ya daɗe." Ya ce, "Insha Allah gobe zan zo da yamma." Mahaifin Zina ya ce, "Ranka ya daɗe, lafiya dai ko?" Ya ce, "Eh, lafiya." Mahaifin Zina ya ce, "Ai da ka bari na zo da kaina." Ya ce, "A'a, kar ka damu, zan zo da kaina." Ya ce, "To ranka ya daɗe, sai na ji ka." Suka yi sallama. Bayan ya kashe wayan ya ce, "Lafiya kuma Alhaji Umar Nasiri yake son gani na?" Mahaifin Amras yana ɗaya daga cikin manyan mutane a Najeriya. Ba ma Najeriya ba kawai, duk Afirka babu inda zai je ya ce yana son abu ba a yi mishi ba. Baya ga siyasa da ya yi, shi babban ɗan kasuwa ne. Ranar mahaifin Zina da tunanin zuwan Alhaji Umar Nasiri ya yi bacci. Wannan kenan. Zina na kwance ƙarar wayanta ne ya tashe ta. Ta ɗauka tare da faɗin, "Hello," cikin muryan bacci. Jin muryan Adil ya sa ta watsake. Ya ce, "Zina, ba dan ya tashe ki daga bacci ba ko?" Ta ce, "A'a, dama yanzu nake son tashi." Jin kaman ta ɗan sake ya sa ya ji daɗi tare da faɗa mata yana so ya zo Japan, akwai maganan da yake so su yi. Ta ce, "No Adil, please kar ka zo, ka zauna kawai." Ya ce, "Zina, kin san yadda na yi missing ɗinki kuwa?" Ta yi shiru. Ya ci gaba da faɗin, "Da kin san yadda na yi missing ɗinki, da baki ce min haka ba. Zina, na tabbata ke ma kina kewata." Ta yi shiru dai bata kula shi ba, shi ɗaya yake ta maganansa. Ya ce, "Zinat, please ki min magana." Ta ce, "Ina jin ka." Ta rasa me yasa ta kasa fushi da Adil har take sauraron sa. Ganin kaman ba ta son magana yasa ya ce gobe yana nan tafe. Bai jira me za ta faɗa ba ya kashe wayar. Wani farin ciki ta ji tare da son ganin Adil, domin ita ma tana son ganin shi. Lokaci ɗaya kuma ta canja fuska tare da tuna abun da ya faru. "Adil, ka yi min nisa yanzu, ka auri aminiyata, ba zan iya auren ka ba." Ta yi shiru na wajen minti 5, can ta yi tsaki tare da shirin zuwa school. Wannan kenan. Wajen ƙarfe 5 mahaifin Amras ya zo gidan su Zina tare da wani abokinsa. Aka sauke su a falon baƙi, sannan aka cika su da kayan ciye-ciye na marmari. Bayan sun gaisa cikin girmamawa, mahaifin Amras ya ce, "Alhaji Abubakar, na zo neman alfarma ne. Ina nema ma ɗana Amras auren ‘yarka Zinat." Mahaifin Zina ya ce, "Haba ranka ya daɗe, ai ka wuce wannan, na ba ma ɗanka auren Zinat." Suka yi godiya, sannan abokin mahaifin Amras ya ce a yanke musu sadaki su biya. Mahaifin Zina ya ce su ba da 150,000. Nan da nan ya je mota ya ɗauko wani akwati da kuɗi cike a ciki ya ce, "Ga wannan 50 mil ne, wato miliyan 50 kenan. Ni na ƙara a kan sadakin." Suka yi godiya, sannan mahaifin Amras ya kuma neman alfarma akan yana son a ɗaura auren nan da sati 2. Mahaifin Zina ya ce babu matsala. Suka yi sallama suka wuce. Wannan kenan. A lokacin da daɗin Zina ya shiga gida ya ma mahaifiyar Zina ɗin bayani, kuma hakan ya mata daɗi, domin tana ganin idan ta yi aure hakan zai sa ta cire Adil a ranta. Sannan ta ce gara a faɗa ma Zina ɗin maganan auren domin kar ta samu magana a sama, sannan kuma ta cire maganta damuwa tunda ta kusa zuwa, in ta zo sai a yi mata bayani. Dadin Zina ya yarda da shawarar matar tasa. Adil ya sauka a ƙasar Japan, kasancewa yana da adireshin ɗin gidan su Zinat ɗin.
Ya nufi gidan amma ya yi rashin sa'a tana school. Ya ce bari ya je ya dawo. Hotel ya nuna ya faɗa toilet ya yi wanka, ya sa ƙananun kaya, sannan ya feshe jikinsa da turaruka masu ƙanshin gaske. Ya zauna tare da jiran anjima kaɗan ya yi ya koma gidan su Zinat ɗin. Sai murmushi yake yi shi ɗayansa. Kana ganin sa kasan cewa yana cikin farin ciki. A lokacin da Zinat ta dawo, Fatima ta faɗa mata an zo neman ta ba ta nan. Bata damu ba da kowaye ba. Ta ce okay. Ta nufi ɗakin da ta yi wanka, ta sa wata doguwar riga, ta ɗauki littafin ta ta nufi bukka don karatu. Gobe za su fara exam. Littafi dai yana hannunta kuma in ka ganta za ka rantse shi take karantawa, amma tunani take. Ganin Adil ta yi a gabanta yana murmushi sai ta ga kamar gizo yake mata. Ta sa hannunta tare da taɓa fuskanta ta ga ba dai gizo yake mata ba kuma bai ɓace ba. Ta tabbata shi take gani. Ta yi sauri ta cire hannunta tare da faɗin, "Adil, yaushe ka zo?" Ya murmushi tare da faɗin, "Tun ɗazun." Ya ƙura mata ido ya ga ta ƙara girma da kyau. Wani son ta ne ya ƙara shiga cikin zuciyarsa, ita ma nata zuciyar ɗin ya ƙaru da son sosai. Wani son shi ne yake kuma shigarta ta yadda ba ta tsammani. Dukkansu sun yi shiru suna kallon juna. Ya kashe shirun tare da faɗin, "Zina, kina so na kuwa kamar yadda nake son ki?" Jin haka ya sa ta fashe mishi da wani kuka. Hankalin shi ya yi mugun tashi ya ce, "Zinat, please ki bar wannan kukan, kar ki sa ni cikin damuwa." Ta ce, "Adil, me yasa ka ya guje ni a lokacin da nake buƙatar ka? Sannan kuma yanzu ka dawo za ka ƙara yaudara na ne?" Ya yi sauri ya rufe mata baki da hannunsa ya ce, "Haba Zinat, ban yaudare ki ba. Zina, ke ce macen da na fara so a duniya, kuma har yanzu ban ga wacce ta fi ki a wajena ba. Zinat, Maisha ce ta raba ni akan son zuciyarta." Nan ya ba ta labarin yadda suka yi da Maisha. Ta yi shiru babu abun da take sai hawaye. Ta kasa furta komai. Ganin haka shi ma ya yi shiru yana kallon ta. Ganin yadda take ta kuka ba zai iya jure ganin kukan ba. Ya matsa kusa da ita ya fara share mata hawaye tare da faɗin, "Please ki bar wannan kukan." Jin haka ta yi shiru. Wani son shi ta ji ya kuma ƙaruwa a ranta tare da tausayinsa. Tabbas komai ya faru laifinta ne. Inda ban kawo maganan karatu ba da yanzu mun yi aure da hakan ba zai faru ba. A yanzu na yarda ba za ta ba za a yanzu na yarda a yanzu ta yarda ba za ta iya auren kowane ɗa namiji ba in ba Adil ba, domin shi ɗaya take so, shi ma yana son ta. A ranar Zina ta sake da Adil kuma ta ce mishi a shirye take ta aure sa. Hakan ya mai daɗi. Sannan ta ce kar ya sake ya saki Maisha domin tana son sa, domin kuma komai ta yi shi ne domin tana son sa. Ya ce mata babu komai, duk abin da ta ce shi za a yi. Da ƙarshe ya yi mata sallama ya wuce masaukinsa. Ranar su dukansu sun kwanta cikin farin ciki da nishaɗi. Su Zina an fara exam cikin kwanciyar hankali. Kullum suna tare da Adil, ji take kaman ba ta taɓa shiga wani matsala a rayuwa ba. Haka shi ma ta ɓangaren Adil ɗin ya manta da wani komai shi damuwa. Jira yake ta gama exam su dawo Najeriya tare a yi maganar bikin su. Har Zahir ya san Adil kuma ya ba da hankalin shi. Zina ta fito daga lecture ta hango Adil ta wajen wata bishiya. Ya kura mata ido har ta ƙaraso kusa da shi. Bai daina kallon ta ba. Ta yi ɗan murmushi tare da faɗin, "Yaushe ka zo?" "Yaushe, tun ɗazu." Suka yi sami waje suka zauna. Ya kuma kashe ta da ido. Ta ce, "Adil, lafiya kuwa kake? Lafiya kuwa Adil?" Ya ce, "Zina, tun jiya nake jin wani kala a jikina." Ta ce, "Mu je asibiti mana." Ya ce, "No, ba abun asibiti ba ne." Ta ce, "To me ke damun ka Adil?" Ya ce, "Ina ji a jikina kamar za a raba mu." Ta ce, "Adil, wannan wani irin magana ne haka?" Ya ce, "Zina, jikina yana bani haka." Ta ɗaura fuska tare da faɗi, "Sai dai in kai ne zaka guje ni." Ya ce, "Haba Zinat, ko me zai faru ba zan taɓa gudanki ba, ke ce farin ciki na." Ta ce, "To Adil, ka daina wannan tunanin, don Allah ka bari, ba na so. Babu mai raba mu." Ya ce, "Allah ya sa."
Suka amsa da amin, suka yi hiransu ɗan kaɗan zuwa wani lokaci kafin nan suka yi sallama da juna. Ana ta hidim wannan kenan. Ana ta hidiman bikin Zina da Amras ba tare da saninta ba, har ta Zahir bai san me ake shiryawa ba. Adda kuma daɗin su ya gargaɗe ta akan kar ta faɗa wa Zina ɗin, ta ce to, ta ja bakinta ta yi shiru abunta. A lokacin da daɗin Amras ya faɗa mishi yadda suka yi, wani farin ciki ne ya kama shi tare da ƙara gode wa iyayen shi, kuma yana alfahari da su akan ko me yake so suna basa. Tun da ya ji wannan labarin bai ƙara neman Zina ba, yana ganin ya riga ya gama samun ta. Ya rasa wani irin so yake mata, bai taɓa tunanin zai so mace ta ce bata son shi ba sai Zina. Ya lumshe ido tare da faɗin, "Zina, you are special, zan iya yin komai a kanki saboda in same ki." Yau Tuesday, Zina an gama exam, ta fito tana murna don gobe za ta Najeriya ta ba daɗin ta surprise akan sun daidaita da Adil, kuma a shirye take da ta aure sa. Ta ɗan yi murmushi, ta tabbata idan daɗin ta ya ji wannan labarin zai fi kowa murna. Kai tsaye gida ta nufa, tana shiga ta faɗa toilet ta yi wanka, ta fito falo ta tarar da Zahir yana kallo. Ta ce, "Yaushe ka shigo, bros?" Ya ce, "Ban daɗe da shigowa ba." Ya ce, "Ya exam ɗin?" Ta yi ɗan yi murmushi tare da faɗin, "Alhamdulillah." Ya ce, "Gobe sai gida ko?" Ta yi dariya tare da faɗin, "Ai hutun ma ba shi da wani yawa." Assalamu alaikum masoya Taskar Ɗan Bello TV. Akwai wani littafi na guda uku wanda in ke so na muku tallan shi cikin farin ciki da annashuwa. Akwai Bayan Rai, akwai Kamar Kumbo Kamar Korensa, sannan kuma akwai Komai Rintsi, Komai Rintsi. Sannan kuma akwai wani namanta na hudun kenan, Ƙabilar Mu, Ƙabilar Mu sai sun fito. In wannan ya ƙare, kuka ji wannan zuwa the end, to su ma sauran ɗin suna biyo baya. Na gode sosai. Ya ce, "Iye, hutun wata nawa kike so a baku?" Ta ce, "Kamar 3 months." Ya dariya tare da faɗin, "Zina, baki da dama." Ta ce, "Gobe kai ma za ka bi mu?" Ya ce, "Tare za mu tafi." Fatima ita ma ta fito, kana ganin ta ka san tana cikin murna domin ta ƙosa ta ganta a Najeriya, ita ma ta ga 'yan uwa da abokan arziki. Nan suka zauna suna ta firan gwanin ban sha'awa. Adil ya kira Zina ya ce yana gidansu ta wajen bukkan nan. Ta ce tana zuwa. Ta tashi da sauri ta ɗauki ɗan ƙaramin gyalenta ta yafa a kanta, kasancewan gawun ne a jikinta na 'yan kanti. Ta fito ta hango shi a zaune, wani daɗi ta ji tare da ƙara son shi. Ta ayyana a ranta, "Adil, ka haɗu, babu macen da za ta ganka ta ji ba ta son ka." Wani kishin sa ne ta ji a ranta saboda ta tuna yana da mata. Ta ƙaraso kusa da shi ta zauna ta gefe suna kallon juna. Ya sakar mata murmushi tare da faɗin, "Gobe sai gida ko?" Ta gyaɗa mai kai alaman eh. Ya ce, "Ya exam ɗin?" Ta amsa da alhamdulillah. Ya kuma ƙura mata ido ya ce, "Zina, bana gajiya da ganinki, kullum son ki ƙaruwa yake a raina." Ta yi murmushi jin daɗi ta ce, "Ni ma haka, kai ne mai sa ni farin ciki, ko da ina fushi in na tuna da kai sai in ji farin ciki ya kama zuciya na." Ya sakar mata ido yana kallon ta. Ta ce, "Wannan kallon fa?" Ya ce, "Ina mamaki ne, Zina." Ta ce, "Na mene?" "Yadda kike faɗa min wa'innan kalaman haka, ba kya jin kunya?" Jin haka ta ɗan rufe fuska tana dariya. Sun yi fira sosai, daga ƙarshe suka yi sallama akan sai gobe. Wannan kenan. A yau Juma'a aka ɗaura auren Zinat Abubakar da Amras Umar Nasiri wajen ƙarfe 2 na rana. Ɗaurin aure ya tara manyan mutane sosai. Ranar Amras ya yi kyautar naira na dukan naira Kamar za su yi kuka, domin duk wanda ya gani a masallaci in dai mai buƙata ne sai ya bashi kuɗi. Ranan ji yake kamar an masa bushara da gidan aljanna. Mahaifin shi duk yana kula da shi, hakan ba ƙaramin daɗi ya mishi ba na ganin ɗansa cikin farin ciki. Duk wanda suka zo ɗaurin auren nasa sun watse. Wannan kenan. Su Zina sai wajen ƙarfe 5 suka sauka, kowa kowa ya ga direban shi yana jiransa. Adil ya shiga mota akan sai ya zo, su ma suka shiga nasu motar, kai tsaye gida suka nufa. Zina ta ga gidansu maƙil da mutane, gabanta ya faɗi, ta ce, "Me ke faruwa?" Direba na fakin ta shiga da sauri tana kiran Ummi da Adda Daɗi. Ga mamakinta sai ta gansu dukkansu da gudu sun nufi Ummi. Ta ce, "Ummi, wannan taron fa?" Ganin bata samu ansa ba ta nufi Daɗi ta ce, "Daɗi, wannan taron fa?" Ya dariya, "Ki je ki huta Zina, kafin mu yi magana." Bata musa ba ta nufi ɗakinta, ta yi wanka ta fito, ta ga an ajiye mata abinci kala-kala da kayan ciye-ciye a ɗakin. Ta yi murmushi ta zauna ta ci ta yi nak ta kwanta abinta. Wannan kenan. A lokacin da Adil ya je gida ya ga Maisha, har ga Allah ya manta da tunda ya tafi bai kira ta ba. Ta rame ta yi duhu, tana ganin shi ta taso da kuka tana faɗin, "Adil, ka yi min adalci kenan? Ka tafi wajen sati 2 amma babu waya, baka san ya nake ba, ina matsayin matarka." Duk sai ya ji ta bashi tausayi, bai kuma dace ya mata haka ba, amma sai ya dage ya ce, "Ai ban ce dole ki zauna ba." Yana faɗin haka ya haura sama. Ta zauna tana kuka. Ɗakin shi ya nufa ya faɗa toilet ya yi wanka ya fito cikin wata shadda ɗinkin kaftani, ya yi mishi kyau sosai, sai ƙamshi ke tashi. Ya ganta a inda ya barta tana ta aikin kuka. Jikin shi ya yi sanyi. A gaskiya baya mata adalci, matar shi ce fa, kuma ko babu komai tana da haƙƙi a kan shi. Zama yayi ya kira sunanta, ta amsa da na'am. Cikin muryan kuka ya ce, "Kin yi abinci?" Ta amsa da eh. Ya ce, "Kawo mini." Wannan karo ne na farko da ya taɓa tambayar ta abinci. Jiki na ɓari ta nufi kicin ta kawo mishi farfesun kayan ciki da fresh coconut da kuskus da coconut juice. Ya zauna ya ci sannan ya ce mata, "Na gode." Hakan ya mata daɗi sosai. Ya kuma kiran sunanta, ta amsa. Ya yi shiru can ya ce mata, "Ina so in yi miki magana." Ta ce, "To, ina jin ka." Ya ce, "Ina so in ƙara aure." Gabanta ya faɗi tare da tausayin kanta. Ta ɗaure da ƙyar ta ce, "Wa za ka aura?" Ya ce, "Zina." Ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Zina?" Ya ce, "Yes." Ta fashe da kuka tare da roƙon shi akan ya aura kowace ce amma banda Zinat. Ya yi ɗan murmushi tare da faɗin, "Ba zan iya kallon kowace mace ba in ba Zinat ba. Ita nake so, ita ce farin ciki na." Yana faɗan haka ya fita. Ya zauna tana tausayin kanta. Tabbas idan Adil ya auri Zinat ba za ta iya ci gaba da zama a wannan gidan ba, saboda komai ba zai mata daɗi ba. Wannan kenan. Zina sai wajen 7 ta farka. A lokacin daɗin ta ya shigo ɗakin ya ce, "Zinat, bacci kike yi ne? Bayan kin san babu kyau baccin bayan la'asar?" Ta ce, "Daddy, wallahi gajiya ne ya sa na yi." Ya nemi waje ya zauna a kan wata kujera da ke ɗakin. Ya murmushi ta ce, "Daddy, wai taron me ake yi haka?" Ya ce, "Zinat." Ta amsa da na'am. "Ina so in faɗa miki wani magana." Ta ce, "To Daddy, ni ma zan faɗa maka wani magana wanda zai saka farin ciki." Ya yi dariya tare da faɗin, "Menene Zina?" Ta ce, "Daddy, ka faɗa min kafin ni ma in faɗa maka nawa." Ya ce, "To Zina." Ya yi shiru na wani lokaci can ya ce, "Zinat, ina so ki zama mai biyayya, sannan ki zama 'ya mai bin umarnin iyayenta." Ta yi dariya ta ce, "Haba Daddy, baka taɓa sani abu na ƙi maka ba. Daddy, wallahi ko me kake so in dai bai saɓa wa shari'a ba zan yi maka shi." Ya ji daɗi tare da samun Ƙarfin gwiwa ya ce, "Zinat, wa'innan mutanen da kike gani sun taru ba don kowa suka taru ba sai don ke." Ta ji gabanta ya faɗi, ta ce, "Daddy, dan ni kuma?" Ya ce, "A yau aka ɗaura miki aure, ina so ki yi min biyayya duk da baki san da auren ba sai yanzu." Ta miƙe da sauri tare da dafa ƙirjinta ta ce, "Aure, aure?" Ta fara yin baya da baya kamar za ta faɗi. Allah sarki, duka duka ɗan Bello ne ma a nan zan dakata, mu haɗu na gaba. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai littafi na da nake so na muku tallan su guda uku masu daɗin gaske. Akwai Bayan Rai, akwai Komin Rintsi, akwai Kamar Kore Kamar Kumbonsa. Wannan su ne littafi na da nake so muku tallan su. Na gode sosai, sai kun ji ni. Wannan na fita, su ma suna biyo baya. Na gode.